Gwamnonin Najeriya a yanzu haka sun riga sun yi ittifaƙin cewa Najeriya tana nan a matsayin ƙasa ɗaya, babu kuma abin da zai raba ta. Gwamnonin Najeriya sun yi wani taron ganawa na sirri inda suka garkama ƙofa tare da mai riƙon mukamin shugabancin ƙasar nan, Farfesa Yemi Osinbajo, kan yadda za a shawo matsalar take faruwa musamman a Najeriya, musamman kan kalaman da ake yawan yi na tada hankali. Sun ce a yanzu haka sun tabbatar da cewa Najeriya ƙasa ɗaya ce dunkulalliya ta kowane ɓangare, za kuma a zauna lafiya. Batun da ya shafi maganar wankewar da aka yi wa shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki na ci gaba da ɗumamar yanayi. Duk da yake gwamnatin tarayya ta ce ba za ta haƙura ba, ta riga ta ɗaukaka ƙara kan wannan yankewar da aka yi. A don haka sai abin da ya tura ya buzu naɗi. Ko kuma gwamnatin tarayya za ta samu nasara a kotun da za ta je nan gaba, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Batun da ya shafi maganar zaman lafiya, shugaban jam'iyyar PDP na wani ɓangare, Ahmadu Hawa Makarfi, ya yaba mai riƙon mukamin shugabancin ƙasar nan, Farfesa Yemi Osinbajo, kan matakan da yake ɗauka na kawo zaman lafiya a Najeriya. Ya ce yin hakan shine abin da jam'iyyar PDP ke buƙata a halin yanzu, kuma za su ci gaba da taimaka masa. Dahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shi na 121 na shekara ta 2017. Kafin jin dukkanin wayannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Wani ɓangare na jam'iyyar PDP ya jinjina wa mukaddashin shugaban kasa Farfesa Yemi Osinbajo dangane da irin matakan da yake ɗauka domin shawo kan matsalar miyagun kalaman da wasu sassan Najeriya ke jefa wa junansu. Shugaban riko na jam'iyyar PDP, Sanata Ahmad Muhammad Makarfi, ya bayyana haka a wani taron ganawa da manema labarai da ya gudana a Abuja, inda ya ce Farfesa Yemi Osinbajo ya cancanci ayaba da kwazonsa. Sanatan ya kuma ja hankalin gwamnatin tarayya da cewa ta tabbatar da ganin duk matakan da za ta ɗauka wani ɓangare na ƙasar nan ba zai yi korafin an mai da shi saniyar ware ba. Makarfi ya kuma buƙaci shugabannin al'umma na kowane mataki da lalubo hanyoyin da suka dace wajen magance kalubalen da Najeriya ke fuskanta. Wata kotu ta umarci gwamnatin jihar Legas ta dakatar da aikin rusa gidajen jama'ar da ke rayuwa a gabar teku, aikin da gwamnatin ta ce tana yin sa ne domin rage yawan masu aikata manyan laifuffuka. A cikin watan Oktoban da ya gabata ne mazauna unguwannin da lamarin ya shafa suka shigar da kara a gaban kotun, inda hukuncin kotun ya buƙaci gwamnati ta shiga tattaunawa da jama'a akan yadda za a biya su kuɗaɗen diya. Ɗaya daga cikin mutanen da ke rayuwa a irin waɗannan unguwanni, Khadija Yusuf, ta ce sun yi farin ciki matuƙa da hukuncin da kotun ta yanke. Ta ce rusa matsugunan da suke rayuwa a Legas ya tursasa wa mutane da dama barin garin, duk da sun shafe shekaru suna rayuwa domin samun na abinci. Tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce zancen Inyamurai su bar yankin arewacin Najeriya zuwa yankin su abu ne mai wuya, musamman duba da yadda suke ba da gudunmuwa a ɓangaren kasuwanci da zuba jari a arewacin Najeriya. Kwankwaso ya kara da cewa da za a haɗa wuraren da Inyamurai ke zama a yankin arewa, ya fi girman yankin kudu maso gabashin Najeriya baki ɗaya. Da yake zantawa da manema labarai dangane da buƙatar raba Najeriya da 'yan Biyafara ke buƙata da kuma wa'adin da gamayyar ƙungiyoyin matasan arewa suka fitar, ya ce babu wani ɗan ƙabilar Ibo da ke zaune a yankin arewa da zai so a raba Najeriya. Kwankwaso, wanda shine shugaban kwamitin harkokin kasuwanci na majalisar dattawa, ya ce kalaman da dukkan ɓangarorin biyu ke furtawa ba za su haifa wa Najeriya ɗa mai ido ba. Ya ce akwai buƙatar dukkan masu ruwa da tsaki a Najeriya su tashi tsaye a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ganin an ceto Najeriya daga cikin duk wani tashin hankalin da ka iya barkewa sakamakon waɗannan kalamai. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa INEC ta karɓi takardun shaidar rattaba hannu da mutanen mazaɓar sanata mai wakiltar Kogi ta Yamma, Sanata Dino Melaye, suka kai mata da zummar yi masa kiranyi. Sakataren yada labarai da shugaban hukumar, Rotimi Oyekanmi, ya shaida manema labarai cewa abu na gaba da hukumar za ta yi shine sanya rana domin tantance sa hannun mutanen da suka fito daga mazaɓar sanatan. Kamar da yadda doka ta da akalla sai kashi 50 cikin 100 na mutanen mazaɓar ɗan majalisa sun sanya hannu a kiranyen kafin ya tabbata. Yanzu haka dai an samu sama da kashi 52 cikin 100, wanda yake nuni da cewa kimanin mutane 188,588 kenan suka rattaba hannu akan buƙatar yi wa Dino Melaye kiranyi. Rahotanni sun ambato Dino Melaye yana zargin gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello da laifin shirya makarkashiyar yi masa wannan kiranyi. Idan dai har wannan kiranyi ya tabbata da Dino Melaye zai kasance zababben dan majalisa na farko da aka yi wa kiranyi a tarihin Najeriya. Kasar Amurka ta ce a shirye take ta taimaka wa Najeriya ta fannoni daban-daban, ciki kuwa har da raya ƙasa da ƙoƙarin da shugabannin take yi domin tabbatar da ganin ta ci gaba da kasancewa ƙasa ɗaya. Jakadan Amurka a Najeriya ya bayyana haka yayin wata ziyara da ya kai wa gwamnan jihar Osun Abdulrauf Aregbesola a birnin Osogbo na jihar Osun. Jakadan ya ce Najeriya na da muhimmanci a wajen ci gaban ƙasashen duniya, yana mai cewa Amurka za ta ci gaba da taimakawa Najeriya a duk hanyoyin da suka dace. Gwamna Aregbesola ya ce suna jin daɗin jagorancin da Amurka ke yi wa ƙasashen duniya, don haka ta ƙara mai da hankali ga jagoranci domin hana ƙasashen duniya wargajewa. Kafin ya isa jihar Osun da sai da jakadan na Amurka ya ziyarci jihar Oyo, inda ya sake jaddada matsayin Amurka akan taimakawa Najeriya ta ci gaba da kasancewa ƙasa ɗaya.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. Gwamnonin Najeriya kwata sun yi ittifaki kan batun da ya shafi maganar haɗewar Najeriya da kuma haɗewarta a matsayin ƙasa ɗaya. Babu zancen arewa, babu zancen kudu, ƙasa ɗaya ce kawai Najeriya. A 'yan kwanakin nan, idan za a iya tunawa, mai riƙon mukamin shugabancin ƙasar nan, Farfesa Yemi Osinbajo, yana ta ganawa sirri da shugabanni daga arewacin Najeriya da kuma kudancin Najeriya domin a lalubo mafita da kuma magance irin matsalolin da ake ganin suna addabar Najeriya, musamman kalamai da ake na tada hankali. A wannan karan ya kirawo dukkanin gwamnonin Najeriya domin a zo a tattauna, a ɗauko maganganu a kan teburi domin a samu matsaya kan yadda za a tafi da abin baki ɗaya. Ya zauna tare da su a ranar Laraban da ta gabata, sun kuma cimma matsaya cewa dukkanin wani abu da zai tada hankalin 'yan Najeriya lalle ne a magance shi, kuma kowane gwamna yana da damar ɗauki mataki a jiharsa na daƙile dukkanin abubuwan da ake ganin ka iya kawo hargitsi ko rashin fahimtar juna tsakanin mutanen Najeriya. A yanzu haka dai abin jira a gani shine, shin wannan tarurrukan da ake ta yi a 'yan kwanakin nan za su amfanar da wani abu ko za su haifi ɗa mai ido? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. An ji gwamnan jihar Oyo, Abiola Ajimobi, yana ƙarin bayanin cewa lalle ne gwamnonin sun riga sun tabbatar da haka kuma sun tsaya akan wannan matsaya na mai riƙon mukamin shugabancin ƙasar nan cewa Najeriya ƙasa ɗaya ce, babu mai shigowa ya raba kawunanta. Kamar yadda gwamnati suke haɗe, haka ma dukkanin 'yan Najeriya ake so su kasance, ba tare da wani la'akari da inda ka fito ko kabila ko kuma wata siyasa ba. Batun da ya shafi maganar ƙarar nan da aka ɗaga, gwamnatin tarayya ta ce babu gudu babu ja da baya kan ɗaukar ƙarar nan da aka wanke shugaban majalisar ta Bukola Saraki a kotun ɗa'ar ma'aikata. Gwamnatin tarayya ta ce dukkanin mai yiwuwa za a yi domin tana da ƙwaran hujjoji na tabbatar da cewa an gurfanar da Bukola Saraki, kana kuma an same shi da waɗannan laifukan. Gwamnatin tarayya ta ce a yanzu haka ƙarƙashin ministan shari'a kuma Attorney General Najeriya Abubakar Malami an gano kurakurai guda 11 wanda da su za su yi amfani a gaban kotun ɗaukaka ƙara domin a tabbatar da cewa an kama shi Bukola Sarakin da waɗannan laifukan idan har hakan ta yiwu. Shin akwai buƙatar yin hakan? Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da waɗannan batun da ake magana a halin yanzu. Kan wani ne mukan tuɓi wani lauya mai zaman kansa a jihar Kaduna, Barista Muhammad Ibrahim Zaria, domin yi fashin baki tare da irin abubuwan da shari'a ta tanada kan wannan batu.
Eh to, gaskiya ya zo mutane da bazata da mamaki, wani kaina ma haka. Saboda haka mun ji daɗi da gwamnatin tarayya ta ɗaukaka ƙara. Because lokacin mun kalla yayin da na karanta hukuncin da sauransu, akwai kurakurai da yawa a ciki. Saboda haka wannan ɗaukar ƙara shine mafi a'ala domin a dawo mutane da martabansu da mutuncinsu, a dawo ƙasar nan da mutuncinsu. Ba magana ne na kamar da wasu ce ana witch hunting ba, ana mai bita da kulli ba, ba magana ne bita da magana ne na tsaye da doka da oda a ƙasa. Ya za a yi komai ya rinka tafiya daidai? Yanzu kamar misali a America, ba ga Donald Trump ne yana fuskantar bincike kala-kala ba akan abin da ya shafi kamfen ɗin shi da menene da aka ce Rasha ta yi kutse. To saboda haka ba wani abu ne, su can doka da oda yana aiki. Kowane irin mukami kake riƙe da shi, kuma za a yi hukunci. In ta kama ka sauka, za ka sauka ka bar wannan wuri, ko kuma a hukunta ka ka tafi.
To a baka ganin cewa mutane, kamar yadda kai bayani, za su ce ana mishi bita da kulli ne, ganin yadda wannan kotu ta tantance shi ta kuma tabbatarwa da duniya cewa a bai da wani laifi?
Bari in gaya maka abin da babban kuskuren da wannan kotu ta yi wajen hukunci shine ta ce wai ta wanke shi daga dukkan kuma wani zargi. A irin tsarin shigar da roƙo da suka yi ma kotu bayan masu gabatar da ƙara sun gabatar da hujjojinsu da shaidu, sai suka ce a'a, akwai wani tsari da za ka shiga ka ce no case submission, cewa baka da wani, baka dalilin da zai sa ka shigar da kariya saboda shaidun da wancan suka shigar akwai rauni. To idan har ka samu nasara a irin wannan shigar da roƙo ga kotu, abin da ake kawai shine a sallame ka, amma ba a wanke ka daga zargi ba. Shine akan ce discharge, a sallame ka kawai a kori ƙara. Amma in aka ce acquittal, an kuma wanke ka, an zubar da duk wani zargi da ake zargin ka da shi, to wannan shine kuskure. A dokan ga yana tsari na 302 na Administration of Criminal Justice Act, wanda shine sabon kundin hukunta masu laifuka na ƙasa yanzu, wanda dai akan shi ne aka yi wannan shari'a aka gabatar da shi da akan wannan doka ne. Ka gane, shi ake amfani da shi. To saboda haka ya ina da matsalan da wannan hukunci da ta fuskanta shine ina alƙali ya samo dokan da ya ce ya kuma wanke shi daga dukkan wani zargi. Ka ku ga idan da discharge ne kawai sallame shi, ɓangaren masu gabatar da ƙara za su iya zuwa su gyare-gyare, su sake komawa kotun da wannan zargin a gyare-gyare, a sake gabatar da shi akan wannan. Amma wannan yanda ya yi, ya wanke shi ne fa kwata-kwata, ba za a sake kawo Gabatar da wannan zargi a gaban wannan kotu ba akan wannan, sai dai in ya aikata wani laifin daban.
Barista Muhammad Ibrahim Zaria kenan ke tsokaci kan batun da ya shafi maganar shari'ar Bukola Saraki da kuma gwamnatin tarayya. Hakanan shi ma shugaban jam'iyyar African People's Alliance reshen jihar Kaduna, Injiniya Musa Idris, ya yi ƙarin haske a siyasance kan yadda wannan shari'a za ta kasance. Ya ce idan har gwamnatin tarayya ba ta ɗauki matakan da ya kamata ɗauka ba, to fa za a sake koma gidan jiya. Ya ce yana da shawarwari kan wannan batu.
To, gashi nan dai sun ce sun ɗauka ƙara. Ba mu san yadda irin dabarun da za su amfani da shi ba don su ci ainihin wannan ƙarar suka ɗaukaka. Domin idan ka lura, wancan ƙaran da aka ce a wanke Saraki, ai abubuwa ne guda 18. Cikin abubuwa na guda 18, kowane ɗaya daga cikinsu zai iya kada Saraki da sun yi abin da ya kamata su yi, wato su ɓangaren gwamnati kenan da tarayya. Sai kasance cewa an yi sako-sako da abin, ainihin masu ba da shaidu ma duk an lalata su, to the extent cewa an zo daga baya shi hujjan da ya ɗauka shi Ɗan Ladi cewa ai shaidu ba su fito sun yi bayanai gamsassu ba da wasu abubuwa da ya dogara a kansu. To yanzu kuma gashi na an tsaro su ababe guda 11 kuma wanda ake ganin cewa su kurakurin da aka kenan wancan kotu da ya sa ba su samu nasara ba, su gwamnati kenan. To wayan abubuwa guda 11 mun musanta wani fuska za su ainihin tumfare su ba da su samu nasara a cikin ainihin shari'a, domin ka san shi Saraki yana da ainihin lawyer da yake amfani da shi, yana ɗaya daga cikin ƙwararrun lauyoyin Najeriya, SAN ne, mai babban ainihin abin ne, mai ake ce mashi, Senior Advocate of Nigeria. So ka kina ba ƙaramin magana ba ne, kuma ya ba shi kayan aiki. A nan muna nufin cewa duk abin da wayan lauyoyinsa ke buƙata na kuɗi da waya waya ɗinsu duk an babba su. Kuma muna labari cewa wayancan masu ainihin shaidu da ainihin gwamnati ta gabatar a wancan shari'a da aka ɗin nan, wani zuba ba sa ma zuwa kotu, da yake ba su da ainihin ƙarfin zuwa kotu. A yadda muka fahimci abin, ka fahimci abin da ke nufi, ai ƙarfin zuwa kotu. To wannan shine matsaloli da aka samu.
Ƙarfin zuwa kotu kamar?
Kamar misali, to mutum misali yana Lagos, ana son shi Abuja zai ba da ainihin zai ba da shaida, to ta hanyar zai zo Abuja? Duk abin da ya kawo mana wannan shine kasan su gwamnatin nan suna yin yaƙi ne da cin hanci da rashawa. To a tafiyan tsarin ainihin irin wannan cases kuɗi ake fitowa zunzuruntu su ake da su, kuma gwamnati ba za ta fito da kuɗi ta yin wannan abin ba. To sun ɗauka cewa a yanda aka fito da ainihin wannan tsare-tsare na tuhuma da aka mashi Saraki, a yanda za ka su bisa adalcinsu da haka za a yi shari'a. Sun mata cewa su Saraki ma suna aiki lauyoyinsa, shi yasa aka zo aka ce ba samu nasara wancan tafiya ba. To yanzu idan kuma aka koma a haka din, a yanda aka ci wata tafiya, haka ma za su sake kora kara na a appeal court. Amma idan suka yi abin da ya kamata, suka fito suka jajirce, suka take, to ina mai tabbatar maka zaka ji gobe an tura ainihin Saraki. Amma da yake mun san shari'a saɓanin hankali, kuma inda ake tafiya da shari'o'i na Najeriya nan, kafin ma a saurari ba sai ya ci watanni. Ina mai tabbatar maka inda ba mai da hankali ma, ran da za ci za fara sauraron shari'a na aka ba da ainihin shigan farko, kafin a wata shiga ya kai shekara mai zuwa.
Shugaban jam'iyyar African People's Alliance kenan reshen jihar Kaduna, Injiniya Musa Idris, ya ƙara haske kan batun da ya shafi maganar wankewar da aka yi wa Bukola Saraki da kuma ɗaukaka ƙara da gwamnatin tarayya a yanzu haka ta yi. Shi kuwa wani ɗan siyasa kuma ya fashin baki kan al'amuran da kaje ka dawo, Alhaji Muhammadu Murtala, ya dubi waɗansu batutuwa da suka shafi arewacin Najeriya da kuma kudu, musamman dai kan ƙoƙarin da ake na samun zaman lafiya da kuma siyasar da suka biyo baya. An tattauna da shi kan batutuwan da suka shafi siyasa da sauran abubuwa a Najeriya.
Ai dama abin da ta gada ne, ita siyasa dama gida ne na gudu. Yau ana zaune lafiya, gobe babu zaman lafiya. Yau ana zaune lafiya, gobe babu. Saboda haka duk abin da ka gani yana faruwa a cikin gidajen siyasun nan guda biyu, za mu ce abu ne wanda ke ba sabo. Dole ne kokowa ce ta mai ƙarfi, wanda ya kaya shi ne ya cinye sauran mutanen da suke kokowar da shi. Saboda haka abu ne wanda ke kowa ya santa, haka kuma ake yin ta.
Tsohon gwamnan jihar Kano kuma sanata a yanzu, wato Alhaji Rabiu Musa Kwankwaso, ya fito ya magana akan cewa jam'iyyar APC akwai matsala. Ya ce akwai matsala. A kwanakin baya, in har masu sauraro ba su manta ba, Alhaji Muhammadu Murtala, ka taɓa yin irin wannan maganar cewa akwai matsala. Shin wani zai ce duba kake haka gano cewa akwai matsala, su sai suka gano?
A jam'iyya ce in ka daɗe kana yin ta, ka santa da kyau. So in ka kalle ta, ka kalle yadda ake takunta, dole ka fahimci cewa akwai matsala. Matsalar nan kuwa, kamar yadda ka faɗi, na gaya maka ita tintini. So yau gashi su mutanen da ake raɗe raɗin cewa su ne za su fito su shugabanci wannan jam'iyya sun koka akan jam'iyya, to jam'iyya ta mutu.
Haka ma kwanakin baya an ji tsohon mataimakin shugaban kasa kuma Alhaji Atiku Abubakar ya fito ya magana akan cewa shekara 2 Muhammadu Buhari an gaza.
Ka yarda da ra'ayinsa?
A'a, maganan ai ba a cika alƙawarin al'umma ba shine gazawa. Ai amma al'umma alƙawarurka da yawa da ya kamata a ce yau ana walwala, ana samun fuska na annashuwa, so da ke babu shi. Jam'iyya kuma yar annashuwa ce. Idan aka fito aka yi turo jama'a suka fito suka kaɗa ƙuri'a, so ana so a ga fuskokin jama'an nan suna farin ciki, ana samun walwala a rayuwar mutane. Babu shi a wannan lokacin. Baban gida, me ke faruwa ne? Kai ne ɗan jarida, bari in tambaye ka ne.
Wani zai iya cewa to wannan tambayar ai ku ne 'yan siyasa, ku ya kamata ku faɗi. Suna al'umma dama suna ma korafi akan cewa ba abin da ke girmawa. Wai ina dalili?
Dalilin saboda rashin iya takun siyasar.
Ga suwa kenan?
Ga su masu shugabancin siyasar.
Wani zai ce har da ku kenan.
A'a, ai ni ba na cikin shugabannin siyasa.
Amma kana ɗaya daga cikin masu rawa da tsaki, ai ku ka tallata jam'iyyar nan daga tarayya har zuwa jihohi.
Har gobe kuma zan ci gaba da tallata ta, ba kuma zan daina tallata ta ba. Amma duk mutumin da ya san yana shugabanci irin na al'umma, ya wa al'umma adalci. Za a kai wani lokaci da idan ba a ma al'umma adalci ba, al'umma za su juyo za su wa mutane rashin adalci.
Sanatan Kogi ta Tsakiya, wato Sanata Dino Melaye, yanzu haka yana kan wani saraɗi da al'umma suke yunkurin dawo da shi gida sakamakon sun ce ba su gamsu da irin wakilcin da yake musu. Ya kake kallon irin wannan abu? Me yake alamtawa?
Ai ba shi kaɗai ya kamata ma a kira ba, ya kamata a kira kashe 40% da ke majalisa ya kamata a kira, saboda ba sa wa mutane adalci. Abinda mutanen suka tura su musu ba shi suke yi ba, wani abu daban suke yi.
Amma wani zai ce ai ya ga a kodo lokaci a majalisa suna tada jijiyan wuya domin ganin cewa sun kama
Duk yadda za a yi a samu kuɗi ne, baban gida, duk magana kuɗi ne.
Amma wannan zai ce wani zargi.
Babu wani irin zargi, magana ne ina za su samu kuɗi, shi ne kenan kawai. Sai ka gamu me suka fito suka yi da al'ummar ƙasa da suka zaɓe su suka amfana, sai ka gaya mu.
Kafin ku zo karagar mulki, a wani jigo a jam'iyyar APC ya gaya ma al'ummar Najeriya cewa ku zaɓe mu, in muka gaza ku jefe mu. Kenan a iya cewa yanzu al'umma duwatsunan nan suna hannu, za su iya jifan ku kenan?
Eh, to ni ba zan ce a jifan ba. Ni abin da zan ce al'umma su yi, ko an kira dan majalisa ya dawo ko ba a kira dan majalisa ya dawo ba, a je a zaro kati a karkaɗe shi, a aje shi a gefe. Idan aka zo zaɓe na gaba, to sai a jefe su da ƙuri'a.
Alhaji Muhammad Murtala, menene naka ra'ayin dangane da kiraye-kirayen da wasu ke na cewa a raba ƙasar nan, wai Inyamurai su kama gaban su?
Ƙasar nan ba ta ruwa ai, ba gida. Ƙasar nan ba ta ruwa. Shi Inyamurin da ya ce a raba ƙasa bai san Najeriya ba, bai san abin da ya faru jiya ba. Da Inyamurin da ya san abin da ya faru jiya, yadda aka rinka ɗaukan gindin rake ana buga ma Inyamuri na faɗuwa akan titi, wallahi ba zai ce a zo a raba Najeriya ko a zo a ƙirƙiro wani rigima na babu gaira babu dalili. Inyamuri ba zai wannan kira. Kuma Inyamuri da ke Northern Najeriya, idan zaka ba shi kuɗin da ke Central Bank ɗin Najeriya ka ce koma garin su, ba zai koma ba.
Amma to Alhaji, tambayin da al'umma suke, me yasa shugaban yankin Inyamuran nan suna kallon Nnamdi Kanu ya daɗe ina irin waɗannan maganin, ba su taɓa fitowa sun kwaɓe shi, sun nesanta kawunan su daga irin wannan kira-kira da yake ba?
Suna neman relevancy ne irin na siyasa, wanda in kaga ka lura ai kwanakin baya an kira sa a Abuja, sun zo sun sa karafuna su sanduna, an zo an zauna an yi magana. Abin da suke nema kenan. In ka kuma baka manta ba, ai sun sha fitowa karara suna faɗin cewa wannan gwamnatin ba ta yi da su.
Amma kuma an ji shi mukaddashin shugaban kasa Professor Yemi Osinbajo da ya zauna da su ya gaya musu cewa wayannan koke nasu ba haka yake ba, saboda suna da ministoci cikakku akalla guda uku wanda wasu daga cikin yankunan arewa ma ba su da shi.
To saboda rashin siyasar ne ai, baban gida. Shi Inyamuri magana ce ta kuɗi, ba wani maganar mulki. A'a, in ma za ka bashi mulkin, a ina annan wannan mulkin zai samu kuɗi? In ba zai samu ba, zancen banza, ba kai kuma komai ba. A ina kuɗi yake? Ya kuma za a same su? Ta ya za a same su? Ba abun da ya dame shi. Ka bashi kuɗi ko ka bashi hanyar kuɗi shine kawai ya sa a gaba. Kana da shi ba ka yi da shi, in babu kuɗi ba ka yi da shi. Idan kana da shi, idan akwai kuɗi kana yi da shi. Su a cikin Inyamuran ɗin da shi mataimakin shugaban ƙasa ke cewa suna nan ana dama da su, ai ba za su fito su yi magana ba. In suna damawa suna samun kuɗi kenan. In ba sa samu, su za su koma su je su zugo al'umma su ce ai ba sa samu. Saboda haka ba a yi da su. Su magana ne na kuɗi, ba su san komai ba sai magana kuɗi. Inyamuri kenan.
Alhaji Muhammadu Murtala kenan, wani ɗan siyasa kuma mai fashin baki kan al'amuran da kaje ka dawo, ke karin haske kan waɗansu batutuwa da suke ɗaukar hankalin jama'a a siyasance a Najeriya. Shi kuwa Alkasim Sa'id, ɗan jam'iyyar APC nan a jihar Kaduna, ya ce shirin da ake yi na yi wa ɗan majalisar dattawan nan daga jihar Kogi kiran ya dawo gida al'amari ne mai kyawu. Ya ce idan aka yi haka to.
To kenan an tuna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Ya ce dukkanin waɗanda ake ganin cewa ba su amfana mutane komai a zauren majalisa ko ma wace iri ce, ana iya dawo da su gida. Ya ce ya yaba wa ɓangaren jihar Kogi da suka ɗauki wannan mataki.
Ya zama dole in yi godiya, in yi jinjina ga al'ummar Kogi na mazaɓar Sanata Dino Melaye da suka ɗauki matakin ganin cewa wannan tsagerancin da yake a majalisa ba shi ne abin da suka tura shi ba. Sun tura shi ne saboda ya ga mutuncin manya, ya daraja su, ya san cewa kuma an tura shi ne a matsayin dattijo. Saboda haka wannan abin da yake faruwa a Kogi State, wannan abun muna fata ya tabbata kuma ya gangaro arewacin Najeriya. Kuma mun yi murna da Allah ya sa Kogi tana arewacin Najeriya ne, da za a fara wannan abun a arewacin Najeriya ne, wanda muna fata ya gangaro jihar Kaduna, mu tabbatar da cewa mu ma mun yi irin wannan abun, mun kira sanatan ya dawo gida, saboda ba mun tura shi bane ya dinga irin wannan abubuwan da yake yi na soki burutsu da kuma abubuwan da ba shi ne muka tura shi.
Kenan kuna goyon bayan irin wayannan abubuwan kenan, Alƙasim?
Sosai ma.
Ka ce kuna so irin wannan abin ya gangaro zuwa jihar Kaduna, to in ya gangaro zuwa jihar Kaduna, me hakan zai nuna?
To na gaya maka, ai mu ma muna da sanatan da tuntuni ma muka ce mu gaba ɗaya zaɓen da muka yi, mun yi zaɓen tumun dare, kuma tallan turmi muka ɗauka muka yi. Shi yasa muna fata Allah ya saka mana game da wahalar da muka yi da abin da muke bin sanatan nan. An waye gari yanzu dukiyar jihar Kaduna wadda ya kamata ya ɗauka, ko dabino ne a siya guda ɗai ɗai a raba mutanen jihar Kaduna, wai sai dai a ɗauka a dinga sai ma wasu mutane mota ana turo su gidajen rediyo. Wa'annan mutanen suna ma mutane gwalo, suna nuna mana cewa mu ba mu san abin da muke yi ba.
Ko dan dai kai baka samu ba ne yasa kake irin wayannan kalaman?
Kafin a haifi uwan mai sabulu balbela take da farinta. Duk wanda ya san Alkasim ya san ni ina hawa mota kusan shekara 10 da suka wuce.
Dawo kan batun kiran nan, a kwanakin baya an yi yunkurin kiran wani sanata a nan jihar Kaduna. Gwamnatin ku ta APC ta yi ruwa ta yi tsaki, ta ce ai wannan sanatan ba zai kiran ba sakamakon yana tare da gwamnatin jihar Kaduna. Me wannan yake nuna?
Ba magana yana tare da gwamnatin jihar Kaduna bane wannan, na gaya maka farfaganda ne. Mu da muke da sanata a tsakiyar jihar Kaduna wanda muke da na sani, wannan sanatan idan na fara buɗe maka alkhairan da ya saman ma mutanen yankin da ya fito, zaka san cewa magana ce ta siyasa, ana so a shiga tsakanin shi da gwamnatin jihar Kaduna ne. Amma mu sanatan da muka tabbatar da cewa kowane mahaluki ya fito zaka ji yana cewa da na sani, ko ya ce maka dan ba ƙara, ko ya ce maka sanatan da ba ma fatan Allah ya ƙara maimaita mana.
Shi ma wannan sanatan a lokacin da yake majalisa, al'umma sun yi korafi akan cewa ba abin da yake in banda ɗamama kujera. A kwanakin baya ma yana ɗaya daga cikin wanda suke tada jijiyan wuya a majalisa akan cewa lallai lallai sai an canza Bukola Saraki. Lokacin da aka zo aka ba su mukami, kawai sai aka bakin shi ya shiru. Me zaka ce?
Wannan tunani ne irin na wa'ancan al'umma da suke tunanin cewa gwamnatin jihar Kaduna tana tunanin ta dawo da wannan sanata. Mu wannan sanatan mun san sanata ne na Zone 1 a jihar Kaduna, kuma mun san ko a baya ana kiran shi uban siyasar jihar Kaduna, wato ma'ana Sule Usman Hunkuyi. Mun san cewa akwai gudunmawar da ya bada na ganin gwamnatin nan ta zo, kuma gwamnatin nan ko ta yi nasara ko bata yi ba, yana da hannu a ciki. Wannan abin da ake magana a majalisa, idan ka je majalisar nan fa, musamman Sule Hunkuyi zuwan shi ne na farko, kuma mutum ne wanda ba shi da rinjaye. Duk irin yunkurin da ya, saboda majalisar nan akwai kuraye jajayen wuya da tsageru wanda aka ɗaure musu gindi irin su Dino Melaye, wanda su suke cin karensu ba babbaka, su ne suke iya ɗaga hannu su nuna yatsa ga mutanen ma da suka haife su.
Ɗan jam'iyyar APC nan kenan, Alkasim Sa'id daga jihar Kaduna, ke tofa albarkacin bakinsa kan kiran yadda ake neman yi wa Dino Melaye daga majalisar dattawa. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashir Sani Bazanga, gare ka.
To Malam Tanau ya ce san zuciya. O ikon Allah, shikenan Bakwala dai san zuciya ya aure shi. Yanzu tsakanin ƙarya da gaskiya Bakwala aka tsaya. An yi kace-kace da ƙasa, an yi ɓanna, laifuka ba adadi, amma su Bakwalo sai nasara ake samu wai amma a kotu. Musamman in an je gurin kuliya, sai ka ga kuliya ya ce ba su da laifi, Bakwalo su mutanen kirki ne, ai sun daina shaɗi. Ma'ana dai su Bakwalo wai yanzu sun daina sharu. To ƙarya fure take. Malam Tanau ya ce ko shakka babu ba ta yaya. Mun lura tsakani da Allah al'amari yanzu ya su kurkuce, domin gaskiya ita ke ƙasa. Wai an ɗauki ƙarya an ɗora sama. Shine Malam Tanau ya ce yanzu wannan irin ƙarya da nasara da ake tamma talakawa a ƙasar nan, yau an kada wancan, gobe an rushe wancan, jibi an hana wancan nasara, Duk an kasa samu. Anya gwamnati wai za ta iya? Shine Malam Tanau ya ce tsakani da Allah ana ganin kuɗi suke aiki, ana ɗauko maƙudai a miƙa, ita kuwa wancan ɓangaren, ma'ana wai ita ce gwamnati, ita gaskiyarta ta tsare. Kullum ita tunaninta ai gaskiya za ta yi aiki, in za ta ba da kuɗi ta zo ta miƙa, in kuma babu to ta tsawata man ko kuma ta nuna ita ma na ta ikon ko ba ta da shi ne. Amma in aka ki wannan, a sani to gaskiya ta kai karkenta, domin duk wata nasara an bar karbanta, don ba dai a samu, tunda Bakwalo da gaske yake, baya wasa. In dai magana ne shi za ya miƙa kuɗi, akwai gare shi, ya tara naira. Don haka Malam Tanau ya ce talakawa albishirinku, 2019 tana nan a hanya, shaura kwana kaɗan kuɗan jirata. Wadan maganan wai za a ce kwazari ya biyo ya samu, wallahi ƙarya ne.
Wasiƙar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. To da haka kuma zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokuraɗiyya ya zo ƙarshe, ni Ɗahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya kai mu.